Me yasa ko ga ayyukan su Sardauna suka bayyana tun daga wurin masoya har makiya cewa su Sardauna musulunci suke karewa? Amma ba za a taɓa kawo maka wa'azin Sardauna ba, kaset guda Sardauna ya wa'azi. Amma an kashe Sardauna ne dan addinin musulunci. Shi yasa ka ji mawaƙin shi ya ce da wulaƙanci gara shahada ga musulmi dan ba aibi ce ba. Saboda ya san kisan da aka yi Sardauna an yi ne da sunan musulunci, ashe shahada ce. To amma yaushe ya wa'azi? Bai wa'azi ba. Amma da aka fahimci zai ɗebi atamfa turmi 100 ya shiga ya je ya zauna ya kira mutane kafirai ya yi musu jawabi cewa shine Sardauna, shine shugabansu, shine kaza. To amma ga malamai nan su tashi su yi wa'azi, su Abubakar Gumi su tashi su yi wa'azi. In su Gumi suka zauna sai kuma ya ɗiba a tamfofi yana ta rarrabawa, yana ta rarraba kuɗi, yana ta rarraba kuɗi. Na gaya muku da jimawa nan wajen tsukin Kafancan ɗin nan muka tafi, wata dattijuwa za a yi masu wa'azi a ƙauyensu. Sai ta ce ai su musulmi ne, sai ta je ta fito a da atamfar Ghana mai tabarma tun ta za. Ta ce kun gani Sardauna ne ya bani, ga ta nan na aje saboda tarihi ban ɗinka ba, mu musulmi ne. Nan wurin Sardauna ya zo, ta ce Sardauna ya zo nan wurin. Saboda haka kashe Sardauna da aka yi kisa ne na shahada insha Allah. An kashe shi saboda addinin musulunci ne. Amma kaga ba mai wa'azi ba ne. Ashe 'yan siyasa za su iya shiga fagen da'awa, 'yan boko za su iya shiga fagen da'awa, haka nan matan aure za su shiga fagen da'awa. Saboda haka kina da kuɗi, ki je ki samu mata masu karatu, ki sai musu sabuwar mota duk ran Asabar da Lahadi, duk ranar Laraba, Alhamis, duk ranar Litinin, Talata, ku samu wasu ranaku a shiga cikin mota tare da ke, a je a ce to kuna jin labarin hajiya wance? Su ce eh, to yau ga ta ta zo ta gaishe ku, sannan ga malamai za su yi muku wa'azi. Na gama, ki kawo sukari duk ki rarraba musu, ki kawo manja duk ki rarraba musu, ki kawo 5,000 5,000 ki ba su. Wannan 5,000 a nan bariki ke ba ta isa ki shiga supermarket, amma a ƙauye kuma ta isa ta jalin kuli. To gobe in kika dawo kika ce to za ki gina makaranta a nan, za ku rinka zuwa ana koya muku wankan janaba da wankan haila, sai ku ga sun bi, saboda sun san ke mutuniyar arziki ce. To abin da kika yi menene? Da'awa. Amma kin ga baki ja aya ba ki ja hadisi ba. Saboda haka kowa ya zage sai yayi da'awa jama'a. Azumi yayi yanzu, ka samu wani gabjejen falo a gidanka ka rinka tara talaka kana ciyar da su. A rinka dafa abinci kana kaiwa masallatai. Duk wannan da'awa ce. Saboda haka kar ka taɓa ɗaukan cewa tunda kai baka yi karatun Arabiya ba, baka iya aya ba, baka iya hadisi ba, kai ba za ka yi da'awa ba. Su Usman da suka yi ta hidimar taimakawa addini sun yi ne a matsayinsu na manyan attajirai masu kuɗi, kuma Allah ya yarda da su, Allah ya karɓe su. Su Sayyidina Abubakar, su Umar sun ta ɗiban kuɗinsu ana taimakawa addinin musulunci, duk da'awa ce. Allah madaukakin sarki ya taimaka.